Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin shirin nishaɗi na tashar Muhasa Talabijin da Hausa muke magana. A suna na Sadayya, kamar kullum wannan shiri nishaɗi ya saba gayyato mawaƙa masu fikira domin ya tattauna da su mu ji irin nasarori da kuma ƙalubale da suka fuskanta a sana'ar da suke yi ta ƙirƙira ko in ce ta fikira. A yau muna tare da Suleiman Ishaq, wato wanda aka fi sani da Amir Dan Soja. Amir Dan Soja, muna maka barka da zuwa tashar Muhasa.
Ina godiya.
To, masu kallo za su san a taƙaice waye Amir Dan Soja.
To, assalamu alaikum masu kallo, sunana Amir Dan Soja. Amir Dan Soja an haife shi a unguwa uku. Na yi primary school ɗina zuwa junior secondary school a Fandaudu Basic School. So sai na je GSS na Ibawa da ke cikin Sa'adu Rimi, na ƙarasa secondary school ɗina a nan. Bayan na kammala dai wasu 'yan shekaru dai ina gida, ban ci gaba da karatu ba. So amma yanzu cikin ikon Allah na ci gaba da karatu. Ina Yusuf Maitama Sule University. Northwest kenan.
Na gane.
Eh, ina level 3 yanzu.
Wannan shine a taƙaice kenan. To, masha Allah. To, misali ya aka ake ce maka Dan Soja? Ba ma sojan ba.
Eh, Dan Soja.
Ɗan Soja.
To, Dan Soja ne gaskiya babana ba soja bane ba. Kuma zan iya cewa ban da alaƙa da wani soja dai a kurkusa. Kawai dai akwai wani mai gidana ana ce mai Sagir Dan Soja. To kawai ina amfani da sunan shi ne ni ma haka. Shi yasa ake kira da Amir Ɗan Soja.
Ok, Laƙani ne mai gidanka kenan. Na gane, na gane. To, misali me ya ji hankalin Amir Dan Soja ya shiga ya tsinduma harkar waƙa?
To, Amir Dan Soja dai dama gaskiya ba fara da waƙa ba. Na fara ne a matsayina na yaron DJ.
Ka san wani lokacin mawaƙa da yawa sun zauna a wannan kujerar, wani zai ce maka karya mai zuciya aka yi ko yaudararsa aka yi ko dai wani abu dai haka. To, za mu so mu ji naka.
Eh, gaskiya ni nawa na fara yi a matsayin yaron DJ wanda har yanzu duka dai ana yi MC biki da sauransu dai duka. So akwai wata jarumin fim ɗin Hausa, Hafsat Idris, wacce ake malakani da Barauniya. To a time ɗin ina son fina-finan ta gaskiya. To akwai wani bakaniken ta ne kuma makocina ne. Ya ce ga yanayin yacce nake son abubuwan ta, sai ya kai ni gunta takanas. Ya ce ga wane yana son fina-finan ki kuma yana yin ki. To irin yacce ta anshe ni muka yi wasa da dariya haka sosai. Kawai sai na ga to me zan mata in burge ta ni ma. Sai wata zuciya kawai ta ce ka mata waƙa. To kamar wasa dai na je na rubuta waƙar, na yi mata waƙa, na kai mata. Tun daga wannan shi kenan na fara waƙa. Shi ne dai mafarin fara waƙa.
Na gane. Wato Hafsat Barau ne ya kai waƙa. To misali idan na ce kaɗan rera min kaɗan daga cikin waƙa. Har za mu so mu ji.
To Bari gari zan iya tuna.
Kaɗan daga ciki. To.
Akwai inda nake cewa farkon waƙar. Ku ba ni kiɗa na yo yabanta gwanata. Hafsat Idris nake nufi a gwanata. Amir Ɗan Soja ne nake waƙina. So haka ne waƙar ta tafi ta tafi ta tafi.
A lokacin da aka kai ka gurin ta, ba kai tunanin cewa a'a ta ɗauke ka ta saka ka a fim bayan da wasu ke yi?
Eh, gaskiya ban tunanin haka ba.
Kai kawai tsabagen dai kana yin
Ni ni ba wai na mata don ta ban kuɗi ko ta ban wani abu ko kawai ni kawai burina a lokacin kawai a ce na mata ta ji daɗin abin.
Daga wannan shikenan sai ka ci gaba.
Sai na yi waƙar birthday. Na zo ne ta biki.
Shikenan.
Haka kawai aka ci gaba da tafiya.
To yau kimanin shekaru nawa kenan kana ci wannan?
Shekara 15.
Shekara 15. To a wannan shekaru misali akwai nasarori da ƙalubale da ake fuskanta.
Haka ne.
Bari mu fara da nasara.
Na'am.
Misali a nasara, misali me ka iya samu, wani irin nasara ka samu daga fara wannan?
To gaskiya yanzu haka zaman da muke a nan gurin da wannan tattaunawar da muke ita kanta ma nasara ce. Dan ta shiga cikin sauran nasarori na.
Haka ne.
So da sauran kamar irin gidajen TV, gidajen rediyo da yawa da aka jajje. Sannan akan waƙa ita ma gaskiya ana samun nasara, tunda misali za a baka waƙar biki, suna, siyasa, kuma za a baka kuɗi kai, kaga wannan ma alhamdulillah. Sannan irin ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, Chad da waye duka su ma suna ba da aiki.
Banda Saudiya?
Yawwa, a da Saudiya ai. A kusan Saudiya ma ni kusan ni aka ce ba Saudiya fa akwai matsala.
Amma ka taɓa zuwa?
Ban taɓa zuwa Saudiya ba a yanzu.
Muna addu'a Allah ya kai mu baki.
Amin, amin.
To misali kafin mu je ƙalubale, za mu so mu san da wace tsaraba ka zo wa masu kallo na Muhasa.
Eh, akwai waƙa mai suna Alhamdulillah.
To na gane. To misali a cikin ƙalubale, me wani ɗan abin da zaka iya cewa misali ya zama kamar ƙalubale a fitar da sanarwa ka? Na ga dariya.
To a ƙalubale gaskiya na samu ƙalubale ma tun a gida.
Yanayin mahaifina baya so gaskiya a lokacin. To amma daga baya da ya gane cewar wannan yaron fa sana'a yake da sauransu, kawai sai ya haƙura, da ya kai ni a lokacin harkar ɗinki nake yi.
Na gane, yana so ka zama tela.
Eh, na ma riga na zama a lokacin, kawai ya ga kuma na ɗauko wannan line. Sai ga to ni fa ba abin da
Amma ba ƙari ba ne akan abin da kake sana'a, misali kana ɗinki kuma ce kana ƙarin wani abu da zai ƙara shigo.
Haka ne, amma kuma daga ƙarshe ai ka san sabgar da shiga rai.
Na gane.
Sai na ban ma ɗinkin gaba ɗaya, na faɗa studiyon gaba ɗaya.
Ikon Allah.
So ƙalubale kuma na biyu shine akwai waƙan nan da na gaya maka na yi ta farko.
Ta Hafsat Ɓarauniya.
Na'am. To akwai wani busa da ake duk bayan ɗango ɗaya. Busan nan tana cewa ɗiɗ ɗiɗ. To wannan busar sai ta kai ta kawo irin 'yan unguwa, in na fito kawai sai jin ana cewa ɗiɗ ɗiɗ.
Ɗiɗi kamar wannan mota kenan.
Yauwa.
To ni ma zan iya cewa ɗiɗi ɗiɗi. Wato abin sai ya nemi zama kamar sunan ka kenan.
Yauwa, sai ya ana tsokana ta da shi. To wannan abun a lokacin gaskiya ɗan ɓata min rai kuma ya shiga cikin son ƙalubale.
Sai ka je wucewa kan ce.
Mun dariya da shi ba, eh.
Eh, ko baka zama Amir ɗan Soja ko a ce Amir ɗiɗiɗi ba.
Eh, gaskiya ba a samu wannan sunan.
Na gane.
Kawai dai.
To daga ba da bayan wannan ba wani misali?
Eh, to ka san wani abun ba za ka dinga bari ka riƙe shi ba, musamman na ƙalubale.
Gaskiya ne, nasarori sun fi. Award fa misali haka?
Gaskiya na anshi award da yawa.
Na gane.
Na anshi award a wasannin sallah. Makarantar mu Northwest ma tun kan ma in shiga sun taɓa yin awardin ɗina da sauran makarantu haka.
To misali ka shekara 15 kana waƙa, idan wani misali yau ya tashi matashi ya ce yana so ya zo ya shiga harkar waƙa, wace shawara Amir Ɗan Soja zai bashi?
To shawara ta farko dai gaskiya kai ya kalli wani.
Ya kalli kansa kenan.
Ya kalli kansa. In ka kalli wani, in ka kalli wanda ya fi ka, za ka ji kamar ba za ka iya ba.
Na gane.
To ka kalli kanka kawai, kan ma kalli na ƙasa da kai.
Ina kake so ka je?
Yauwa, kawai kai tafi hanyar ka da sannan ka tsarkake zuciyarka. To in dai kai wannan kuma ka sa a ranka za ka iya. Don Allah ya yarda za ka ga nasara, za ka kuma samu abin da kake buƙata.
Gaskiya ne. To amma misali kai a irin mawaƙa, ga ka dai matashi, ba a taɓa maka irin abun nan wanda ake yi wa wasu daga cikin mawaƙa ba, a ce misali yau gashi ko an yaudare ka ko wani abu, ko kai ne ka yaudara?
Ai soyayya ce ma gaba ɗaya.
Eh, anya. Masu kallo suna kallon ka ba. Eh.
Gaskiya ba taɓa yaudara ta ba, kuma ban taɓa yaudara ba.
To masha Allah, kai ka sha kenan.
Na sha. Ruwa ta sha.
Eh, to masha Allah. Eh. To Amir Ɗan Soja, muna godiya.
Na
To masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Amir Ɗan Soja, ɗaya daga cikin matasan mawaƙan da suke tasowa a wato wannan masana'anta ta Kannywood. A madadin dukkanin wanda suka ba da goyon baya wannan shiri zo gare ku, ni Sadan ke cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.